Wata magana nake da ita, amma kuma ba
Su biya wa kansu bukatunsu, kamar yadda kai ma ka zo a yanzu ka biya wa kanka buƙata. Me yasa ba za ka gaya min abin da ya kawo ka kai tsaye ba? Mu bar wannan magana.
Nadiya, kalli ƙwayar idona. Sha'awa kika gani ko ƙauna? Ban taɓa son mace mai kyau ba. Hasali ma na tsani kyau. Saboda kyau halaka ne. Ko ba ina son ki ba ne dan kina da kyau. Ruhinki nake so. Na gaskiya ba shi da dalili. Duk wanda ya ƙoƙarin yi wa so dalili, kamar ya yi sallah ne ba alwala. Asali ma abin da zan iya tunawa ni dai na san lokacin da idona suka shiga cikin idonki. Lokacin na kamu da soyayyarki.
A halin yanzu ka gaya min cewa makaranta kake yi ko?
Eh, haka ne.
Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon alfarma a gare ka. Ka cire ni daga cikin ranka, ka ci gaba da karatu.
Saboda ba kya so na?
Saboda ina son ka rayu cikin aminci. Saboda kai mai tsafta ne, ni kuma ƙazama ce. Wannan kyan nawa da kake gani, kyan ɗan maciji ne. Inda ka san ko wace ce ni, ba za ka taɓa kusanta ta ba har abada. Don Allah na barka lafiya.
Nadiya, ina son ki. Ko da ke ce kika fi kowace mace lalacewa a cikin duniyar nan. Me yasa ba za ki girmama soyayyata ba?
Soyayya ta ba ne.
Waye ya miki ciki?
Ni ma ban sani ba.
Ina nufin wane ne ya maki wannan cikin?
Shi ma ban sani ba.
To da wa kuke shashanci? Eh? Ba magana nake miki ba, da wa kuke shashancin?
Shi ma ban sani ba.
Oh, kina nufin ba ma mutum ɗaya ba ne? Ha shiga uku. In dai ba ubanki ba ne ya maki ciki, ki faɗa min kowane ne shi. Da haka kike so ki auri mai kuɗin da cikin shege? Shashashar banza, shashashar wofi. Faɗa min yanzu nan ko in kashe ki. Faɗa min!
A lokacin da ya ce ki aure magaji, yaron kirki ne. Kika ki? Kika watsar da magana ta. Duk kalmar da na faɗa maki bi ta bayan kunnen ki. Ashe ashe. Abin da kike shirin yi min kenan. Ba komai. Kaddara ce. Ta hau. To yanzu sai kin gaya min wane ne ya miki ciki.
Ni ma ban sani ba.
Ƙarya kike kice da ni baki san wanda za ki faɗa min ko sai na kakkarya ki a nan gurin.
Dakata, dakata. Kakka lahanta min ya. Ke kuma ki faɗa mana wanda ya miki cikin nan. Idan kin haihu mu ɗauki ɗansa mu kai masa, tunda aikin gama ya gama. In kuma ba za ki faɗa ba, zan fita in bar gidan nan in ya so ya kashe. Faɗa mana.
Wane? Aminu.
Yanzu kai Aminu, irin abin da zaka saka mana da shi kenan? Duk irin tarbiyyar nan da muka baka a gidan nan?
Gaskiya Aminu ka cuce mu.
Wato ku fahimci wani abu guda, wallahi kaina ba duk na kai zuciya nesa ba. Da na kaririya ta ne ko kuma in kashe ta gaba ɗaya. To amma kwantar da zuciya ake yi, ba a ci a fitar da komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ka cuce ta kuma ka cuce mu. To, yanzu abin da nake ganin ya kamata a yi shi ne. Haba Hajiya, na ce ki bar wannan kukan ko? Ai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Kawai yanzu mafita muke nema.
Haba Alhaji, ya za a dake ni a hana ni kuka? A tarihin dangin mu kaf babu wanda taɓa aikata abin da yaron nan ya aikata.
To ni dai na riga na yanke hukunci. Tun da ya riga ya lalata musu yarinya, to dole ne ku yi aure.
Haba Alhaji, ya za mu haɗa zuri'a da yarinya da ta cikin shege?
Wani magana kike yi? Me bambancin ɗan namu da ita? Abin da ya ta aikata shi ma ya aikata.
Duk abin da ɗa namiji ya yi ado ne, amma mace fa. Duk da ka tauƙar nan tare suka yi da Aminu, amma ya fita daraja sau malala gashin da amale. Bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba Alhaji.
Malamin Kaila, Na riga na gama yanke hukunci, da zarar yarinyar nan ta haihu za a ɗaura musu aure da yaron nan. Na gode. Ai haƙuri.
Ke, daina kallon su, tashi mu tafi.
Dan Allah dan Annabi, ka kai ni inda za a zubar da wannan cikin da yake jikina. In ko ba haka ba, wallahi tallahi zan fito in gaya wa duniya abin da ke tsakanina da kai.
To shine me?
A cikin gidan nan.
Akalla akwai 'ya'yan shegu guda 9. Kuma kowanne da ke gani a cikin gidan nan wadda ta haife shi daban. Ke ma idan kin haifi naki ki kawo min shi nan. Ai ni gidana gidan 'ya'yan shegu ne. Kin ga, ni fa ban ga dalilin da zai sa ki zo ki sani a gaba kina mun irin wannan maganganun ba. Bukata ta kika biya mun kuma na sallame ki.
Kun ji na yi bayani, kuma na ja kunne.
Idan kin haife shi ki kawo min shi ko da ranar da ya zo duniya ne, ni ina da masu reno a cikin gidan nan.
Kafin mutuwa ga tsufa duka za su ishe ki. Babu amfani kenan tun da kin yi nadama ƙarshe.
Yaushe so ya dawo laifina da ya? Me yasa kika zaɓi ki shiga tsakanina da iyayena, abin alfahari na waɗanda na fi so?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Babu irin aikin wahalar da ban yi ba. Na ga rayuwa iri-iri, na wulaƙanta. Mutane da yawa.
In sun zo neman aure na aka ba su labari na, sai su fasa. Wasu kuma ko saboda kyau na sai su ce za su aure ni. Sai kika wata ƙaddarar ta kifto ciki ko ta mutuwa ko dai mai ƙarfi. A haka a haka har aiki na yi. A haka a haka har na tsufa abin da zan ci. Sai dai magiya aka sai ka ce ba ni ba ce wannan kyakkyawan wa'inda maza suke binta. Har aiki na yi a gidan samari na wa'inda su suka lalata rayuwata. Lokacin da na fara ganin ki, babu abin da na fara tunawa, ƙuruciyata kawai na tuna. Na natsu na yi nazari, na ga rayuwarki tana kama da irin tawa. Tausayinki matuƙa ya kama ni. Shi isa har na tsaya, na ce bari in miki magana. Babu shakka za ki samu sakamako mummuna in har kika tabbata akan haka.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Kin san me yasa rayuwata ta tozarta a haka? Saboda haƙƙin mazaje biyu, da mahaifina da kuma aminina. Allah yana son su, shi isa ya nuna min iyakata tun a duniya. Ina mai miki gargaɗi da ja miki kunne, ki gyara rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sannan ki gaggauta komawa ki bawo mutanen da kika zalunta haƙuri. Ki nema yafiyarsu. Me kyau.
Suna na Bilki. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bai Allah, wa kike nema? Bilkisu. Me ya same ki haka a fuska?
Alhamdulillah. Matuƙar wadda ta haife ni bata gane ni ba, to tabbas babu wanda zai gane ni.
Ina tambaye ki me ya samu fuskar ki? Ta yi baki haka.
Lafiya ta ƙalau Umma. Babu wanda ya ɓata min fuska. Ni na mayar da fuska ta haka. Daga yau na haramta wa kowa kallon fuskata.
Saboda me?
Saboda kyau ba shi da rana Umma. Kyan fuskata bai jawo min komai ba Umma face shagala. Na zama gafalalliya Umma saboda kyan fuskata.
Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Shiga uku. Wane ne ya jefe min ke?
Gaskiya ce ta jefe ni Umma.
Na gane gaskiya cikin taimakon Allah. Na yi nadamar kasancewa mai kyau, Umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba, Umma. Umma, ina Ustaz ɗin nan da ya zo gurina? Umma, ina zan gan shi? Umma, ina zan gan shi? Umma, shi ya dace da ni, Umma, aurensa zan yi. Umma, ina zan gan shi? Shi ne ya dace da ni, Umma, wallahi aurensa zan yi.
Yadda aka yi. Ba ke bace, ba Bilkisu na bace wannan. Gaskiya magauta sun sa mana hannu.
Umma, ki taimake ni, ina zan ga Ustaz ɗin nan? Auren shi zan yi wallahi, Umma.
Ai wallahi ina faɗa maka. Ai baka san a can gaban layin mu take. Yarinya kyakkyawa ce lamba ɗaya. Ko a nahiyar Larabawa ta cancanci a ce mata mai kyau.
Ka ai kuwa zan so in ganta wallahi. Ka san mu duk inda kyakkyawa take muna son su.
To ai baka san wani abun mamaki ba ma. Jiya ake faɗa min cewa an ganta da zindimemiyar hijabi da niqab. Sannan kuma abin da ba a taɓa ganin ta yi ba, saboda a duk lokacin da za ta fito, fitowa take da suturar da yake bayyana surar jikinta. Duk wani lafiyayyen ɗa namiji idan ya ganta kansa sai ya juya.
Kai.
Wallahi kuwa.
Ustaz, dan Allah ya ka zo ka tsaya, ka ci gaba da askin nan mana. Kuma muna so za mu fita ne, za mu je fili.
Bawan Allah, kai ne?
Kin manta biki min sallama ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka amsa min tambayata.
Amin wa alaiki assalam. Ni ne na sake dawowa.
Shin me ya dawo da kai?
Abin da ya kawo ni wancan karan shi ya sake dawo da ni.
Kana sona?
Kwarai kuwa ina son ki.
Me yasa kake sona?
Ina son ki ne tsakani da Allah.
Me yasa zan yarda da kai?
Ki kalli idanuna. Me kika gani?
A halin yanzu na haramta wa kowa kallon fuskata, har da kai a ciki. Ina so ka ɗauka a ranka cewar ni mummuna ce. Kana sona a haka?
Masha Allah da kika fahimci wannan. Na amince in rayu da ke har ƙarshen rayuwata ba tare da na ga fuskar ki ba. Idan haka zai gamsar da ke, ina son ki ne dan Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka haɗa ni da wanda yake suna ba don surata ba sai domin ka.
What? Uh-huh. Eh? Naji, ya isa haka. Oh, na shiga uku ne lambas. Wannan mummunan labari da wani muni yayi kama. Na yi babban hasara.
Me ya faru?
Mai kyau ce za ta yi aure.
Me kyau?
Bilkisu mai kyan ce za ta yi aure? A garin yaya?
Ai ba wannan ba ne abin mamaki. Sai kun ji irin auren da za ta yi, da mijin da za ta aura, da rayuwar da za ta canza. Bilkisu ta daina yawo. Bilkisu ta tuba. Bilkisu ta daina fita daga gida. Wai daga ƙarshe ta samu wani matsiyacin talaka ustazu, wai shi za ta aura.
Wannan hau da me ya kama? Anya kuwa ba jifanta aka yi ba?
Wa ya sani? Macen da ministoci suke santa, 'yan majalisu suke santa, da 'ya'yan manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suke santa. Wai sannan Bilkisu ta bige ta ce wani wai ta samu wani matsiyaci kadangare, wai Ustaz, wai shi za ta aura. Kun ma san me sana'arsa? Aski. Aski yake wa mutane.
Amma gaskiya Bilkisu mai kyau ta ji kunya.
Kuma ba ta son kowa ya sani. Ni ma uwar gulma ce ta bugo yanzu take gaya min. Kuma kun san auren a ina za a yi?
A'a.
A masallaci za a ɗaura. Sannan kuma babu bid'a ko ɗaya.
Ai ko dole mu je, ko don mu baiwa idon mu abinci.
Ƙwarai kuwa, can ma tafi za mu yi mu daren mata, sai mu bige da mun zo taya ta murna ne, sai mu kashe kwarkwatar idanu. Ni ko wannan labarin na yana bani tsoro. Wai mafarki nake yi ne kan ko da gaske ne?
Ke malama, ware idanki, da gaske ne, ba mafarki kike yi ba. Kuma haka za mu yi. Mu bari sai lokacin da aka ɗaura auren, daidai sanda za a kai amarya, sai mu ɗunguma mu je mu ga abu da idanu. Shin da gaske ne? Oh, ni lamras. Wannan abun gaba ɗaya ya kashe min jiki. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Yanda kika san yanzu za a busa ƙahon tashin alƙiyama nake ji.
Hajiya Hindatu, garin ya kika bari yarinyar ta auri wannan matsiyacin mutumin? Sai ka ce ba ke bace mai hadarin naira? Haba Hajiya Hindatu.
Wallahi babu yadda na iya. Yarinyar nan ta birkice min, na kasa gane kanta.
Taɓija.
Ni fa wannan abin gani yake san mafarki, gani nake yi kamar zan farka an ga abin nan fa ba gaskiya ba ne.
Taɓija. To Allah ya sauƙi. Amma Bilkisu ba matan matsiyata bace wannan fakirin mutumin. Haba yarinya mai kyau irin wannan? To Allah ya rufa asiri.
To wai ni ya na ji shiru-shiru ne, yan ɗaukan amaryan nan har yanzu ba su karaso ba?
To ni ma dai haka dai na gani.
In ba za su zo ba gara su gaya mana don suna ta ɓata mana lokaci, ga dare ya kusan yi.
Gaskiya.
Don Allah ku yi haƙuri, suna hanya. Kuma sannan duk wadda bata samu guri ba, ku yi haƙuri kar ku ɗaura mishi ɗawainiya, yana fama da kansa.
Salamu alaikum, sannu ku fa. Wai na amaryar take ne? Mu je zuwa. Ku shigo mana kamar kuna yi.
Hajiya, ikon Allah.
Ai gaskiya ne.
Wannan ƙauyen ko gaishe ki ba su yi ba, ko ba su gaishe ba, ai sa gaishe ki. Ikon Allah.
Salamu alaikum. Amarya, ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida.
Sai ga mu mun shigo duk da baki gayyace mu ba.
Gayyaso.
Don Allah ku yi haƙuri.
Wai ba yanzu za a kai amaryar ba ne?
Yan ɗaukan amarya sun zo, ku hanzarta ku zo mu tafi.
Mu je zuwa. Za ku mu kai ta.
Kwarai sai mun je mun ga kwakwam.
'Yan matan amarya. To amare, ina amaryar take?
Yauwa, bayan Allah lafiya na ganku a ƙofar gidan nan a tsatsaye?
Mun zo ɗaukan amarya.
Ɗaukan amarya? Wace amarya?
Amaryar da aka ɗaura mata aure yau.
A'a, ina ga batan kai ku kai, ba nan ba ne.
Gaskiya
Batan kai ne. Wai shin ma ya sunan amaryar?
Ke? Kina da hankali kuwa?
Kai ne dai kanka ba ɗaya ba. Wallahi ka dube ni sama har ƙasa ka ce min kaina ba ɗaya ba, to kai ne kanka ba ɗaya ba. Sabida amaryar gidan nan talaka ne fa ya aure ta. Sannan kuma ka san sana'arsa aski fa yake wa mutane. Kaga kuwa kaskantaccen talaka ne ma. To ba nan ba ne, batan kai ku kai, sai dai kuma ku ɗin nan ku ne ba ku da hankali. Hankali na ɗaya.
To ai in dai hannan gidan nan ne gidan su Bilkisu wacce aka ɗaura mata aure tare da abokinmu Safwan, to ita muka zo ɗauka. Amarya. Sai mu yi gaba ko?
Don Allah idan ku 'yan yankan kai ne, ku yi haƙuri, ni amarya ce, ku banna aka yi ni ɗakin mijina.
Kwantar da hankali. Mu ba ɗan yankan.
Zo mu tafi.
Gida mai mutum a jikinsa. Tabbas, tubarkalla, masha Allah.
Gida ya muku kyau kenan.
A gida masha Allah.
Ku shigo mana da amarya ciki.
Kaga, kunga. Ina za ki ke dawo ki? Tsaya.
Arzikin mutum a jikinsa.
Kun shiru mana. Ku tsaya ku dakata.
Fito, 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 fito.
A'a, kunga, kunga.
A'a.
Ku dakata daga nan. Irin wannan gida fangame mai kyau za ku biyo mu ku zo ku bata mana? Ai bari za ku yi mu yara yara mu shiga mu je mu gani mu ajiye ta inda ya kamata, amma ku sai ku bata mana wurin. Amarya, zo mu je mu shiga. Yan yara yara yan takwai.
Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Ba kunya gare ki ba.
Ya haƙuri hajiya, ku shiga ciki.
Za ku bata ku zara ma a gidan nan?
To wai sani.
Ku bar su, ku bar su, ku bar su.
Ada matan tiriya ce, ba kunya gare ta Ba kunya gare ta ba.
Ku bar su.
Allah sa ma su bata zaman auren.
Allah Ubangiji ya samu adanshin ki ƙawata.
Amin dai. Gaske Ubangiji Allah ya ba mu ya taki.
Ƙawata, kin samu duniya, saura lahira Allah ya baki. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ya Allah, ina maka godiya da ka cika min burina, ka mallaka min matar take so na tsakani da kai, ba wai saboda wani abin duniya ba.